السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a, 6 ga watan Sha'ban, watan takwas kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 2, February kenan, miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun littafin nan mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda a wannan littafin mun yi karatu har muna cikin waton babi na 17 a cikin jerin gwanon babubuka 20 na wannan littafin. Mun yi magana akan cewa a wannan babin yana magana akan abin da ya shafi waton yanka fili ko ba da fili ga 'yan ƙasa domin su raya shi da kuma sauran amfani waɗanda aka sani ana yi a ga fili na al'umma. Muka ji cewa ashe ana iya, gwamnati tana iya ba da fili kyauta ga 'yan ƙasa domin su yi gida, su yi gidaje, su yi masana'antu da sauransu da sauran ayyuka na rayuwa. To mun ji sharuɗa da hukunce-hukunce da suka da alaƙa da wancan ba da fili. To yau za mu shiga ɓangare na biyu na wannan al'iqta, wanda shi wannan iqta ɗin, yanka filin, ba wai kyauta za a ba mutum ba, a istiglal ne, mutum za a ba shi domin ya amfana kuma gwamnati ta amfana. Ko dai ya zama zai yi amfani su yi raba daidai da gwamnati, ko kuma ya zan a za a ba shi zuwa wasu shekaru domin toshe ko biyan shi wani aiki da yawa gwamnati. Idan muka duba ko a zamaninmu na yanzu muna da irin wannan tsarin, ko ba haka ba? Gwamnati za ta iya baka wani wuri ka yi amfani da shi, amfani proceed da yake tuwa da wannan shine biyan ka akan wani aiki da ka yi mata. To irin wannan dai malam shi yake magana a wannan. Duka karatuttukanmu da muka yi a baya mun ji mallaka fili domin ba istiglal ba, domin amfani na gina gida ko masana'antarka ko wani abu. To amma wanda yana ƙarƙashin gwamnati, za a baka zuwa wani lokaci, ko dai ka kawo ma gwamnati wani abu ko kuma ta biya ka aikin da ka yi mata. Wannan kenan shine za mu karanta a yau. Wannan kuma a shafi na 250 daidai, shafi na 250.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يأتي فصل. وأما إقطاع الاستغلال فعلى ضربين: عشر وخراج. فأما العشر فإقطاعه لا يجوز، لأنه زكاة لأصناف يعتبر وصف استحقاقها عند دفعها إليهم، وقد يجوز أن لا يكونوا من أهلها وقت استحقاقها، لأنها تجب بشروط يجوز ألا توجب فلا تجب، فإن وجبت وكان مقطئها وقت الدفع مستحقا كانت حوالا بعشر قد وجب على ربه لمن هو من أهله صح وجاز دفعه إليه، ولا يصير دينا له مستحقا حتى يقبضه، لأن الزكاة لا تملك إلا بالقبض، فإن منع من الأشر لم يكن له خصما فيه، وكان عامل الأشر بالمطالبة أحق. Wannan paragraph mala yana magana akan cewa shi wannan yanka fili domin mutum ya more mashi zuwa ɗan wani lokaci ya kasu gida biyu. Abin da yake ƙarƙashin hukuma, wanda yana nan ƙarƙashinta, shi ne filayen da ya kasance na ushur ne, wanda ake ba da ushur. Mun gane wannan? Wanda ake ba da ushur su ne waɗanda musulmi za su zo su a mora da shuka da abin nan noma, ila ce su ba da ushuri. Ko kuma haraji. Shi kuma haraji shi kuma kun ga ƙasa ce ta waɗanda ba musulmi ba, amma sun yadda a yi sulhu, za su riƙa biyan haraji. Ko kuma ta musulmi ɗin za abin nan ba su musulunta ba, amma za su riƙa ba da haraji akan suna zaune ƙasa ta musulmi. In ba ku manta ba, kwanan baya mai magana bambancin haraji da ushur. Ushuri shi ne musulmi ke ba da ushuri, wa atu haqqahu yawma hasadi, ga amfanin gona. Shi kuma wanda ba musulmi ba shi ke ba da haraji. Shi ushuri shari'a ta yi specifying ɗin shi cewa 1 bisa 10. In kuma noman rani kai za ka ba da nawa? 1 bisa 20. Haka ne, 20% ko? To, amma shi na haraji na hukuma wanda ba musulmi ba, shi kuma an bar shi pending on ijtihadi na shugaba. A that very time ni yake ganin ya dace ya saka ma waɗannan da ba musulmi ba haraji, shin 1 bisa 10 ko mai 50-50 da su ko mai 60-40, dangane da buƙata ta wannan lokaci da kuma sana'ar da suke yi, abin da yake kawowa da kuma ɓata ƙasa da yake yi. Kun ga misali, idan wanda ke fitar da mai, crude oil, an ce ƙila ya ba da 30%, kun ga wanda ba shi ba, shuka ce kawai yake yi, wanda ƙasa ba ta lalacewa, abin nan ƙila ba zai kai 30% ba. Don haka shugaba zai duba based on shawarwari da yake yi da waɗanda makaraban shi, waɗanda suka san abin, sai ya fitar da adadi na me, na haraji. Akwai wata magana da mai Kashful Qana ya yi, Kashful Qina, yake cewa shi ga al'ada duk wanda aka yanka ma fili, sawa'an fili na ka je ka amfana ko kuma fili wanda za a yi istiglal, duk aka yanka maka shi, idan hukuma, shugaba ya dawo ya ga cewa wannan filin da aka yanka maka ya fi ƙarfinka, ba za ka iya developing ɗin shi ba, to ya halatta shi rage maka shi.
Ya halatta ne ya rage maka shi. Yace to ko wannan is applicable ga me? Ga iqta'u ta istiglal. Duk wanda an ka yanka ma fili, aka ga filin nan da aka yanka mashi baya iya developing ɗin shi, to ya halatta a rage shi, saboda wannan dukiya ce ta al'umma. Ita kuma dukiya ta al'umma bai kamata a matsar da wasu ba, wasu suna iyawa a ba wasu inda ba su iya developing. Kamar da muka sha faɗa, sai ka ga fili ya shekara 10, ya shekara 20, saboda 'yan gaban goshi suke da shi, ba a yi revoking ba. Wanda in ana maganar gaskiya, idan development ya kawo ga wuri, wani bai yi developing ɗin wurin ba, ya kamata an shi a ba waɗanda su sun shirya, suna da capacity, suna da capability na developing ɗin wannan wurin. Shine ne ya kawo hujja, ya ce kamar da Sayyidina Umar ya karɓe fili ya rage ma wani sahabi wanda ake ce ma Bilal ibn al-Haris, wurin da ya kasa developing, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya bashi wannan wurin, sai ya ce, "Bilal, kaga wannan wurin baka iya developing din shi gaba ɗaya," don haka sai ya rage mashi. Don haka kun ga kyawun al'amari na musulunci kenan. To jama'a, mu tafi ga wannan magana ta ushuri. Shi ne ya ce nan in dai ushuri ne, shi ne gonakai wanda suke ƙarƙashin daula ta musulunci. A idan shi ne nan kan ai baya halatta a yanka shi a ba wani, a yanka shi a ba wani, don yana ƙarƙashin daula ta musulunci, investment ne na gwamnati. Don haka wani irin badawa za a yi, sai dai a baka ka amfana da shi, ka yi shuka, ka yi wani aiki, sai ka kawo ushuri. Kun gane ko jama'a? Ko shi ne yake magana nan. Kuma ya ce nan ba za a ba duk wani wanda yake, saboda me ya ce bai halatta ba? Ya ce saboda shi ushuri zakka ne, ita kuma zakka ana ba waɗanda suka cincince ta. To don haka kuma waɗannan da suka cincince ta ba a ba su sai ba su cancanta ta sai lokacin da zakkar ta zama gata a hannu. Jama'a, ku fahimci wannan. Waɗanda ake ba zakka suna da wata siffofi da ake ba su zakka. Waɗannan siffofin ba lazimai ba ne gare su sai lokacin da ga zakka yanzu ta samu, kuma mutum waɗannan sharuɗan sun azu gare shi, shine ya zama a inna masadaqatu lil fuqara, ya zama faqiri, wal masakin ko miskini, wal amilina alaiha, ko kuma masu aiki ne a kanta, wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake ƙoƙarin lallabo zuwa ga addini, da sauran waɗannan asnaf guda takwas. Idan kuka duba waɗannan siffofin guda takwas, ba koyaushe suke zama ba lazimai ga mutum. Wani a wani lokaci yanzu zai iya zama matafiyi, nan da sati ɗaya lokacin da yake zakat ta halatta gare shi. Kun gane ko jama'a? Ya halatta a bashi. Yanzu bayan sati ɗaya haramun ne ya karɓe ta. Kila kun gane abin da kani. Yanzu matafiyi ne, yana da kuɗi a garinsu, tafiya ta kama shi, kuma guzurin shi ya tsinke. A yanzu nan in akwai zakka an fitar da ita, ya halatta a bashi zakka. Kun gane? To yaushe ne take halatta gare shi? A yanzu. Amma wannan siffar tashi ta ba da zakka tana iya gushewa lokacin da kuma zakkar bata samu ba. Kun gane? Don haka yaushe ne ake cewa ake duba siffofin waɗanda ake ba zakka? Sai lokacin da zakkar take gata a hannu, sai a duba waɗanda suke da ɗaya daga cikin waɗannan ƙa'idodin. Kun gane ko jama'a? To don haka nan da ya ce ba a iqta'i, wannan idan aka zo za a ba da kuɗin ushuri, gwamnati ta ce to idan ku da kuke ba da ushuri, ku a ba wani da wani da wani da wani, a yi settling ɗin wance, ko a ba 'yan misali ɗan gudun hijira kaza.
To shine mala yake cewa ba za a yi wannan istiglali nata ba sai lokacin da ta halatta, saboda yana yiwa kafin wannan lokaci sharuɗan da ya kamata a ba su zakka ɗin ya ne ya kau. Abu na biyu, har yau da ya faɗa maganar bashi. Idan mutum akwai bashi a kan shi, malamai sun yi magana ƙwarai game da ba da shin ya halatta akwai zakka akan wanda ake bi bashi ko babu zakka akan shi. Malamai sun yi magana, madmun ko takaitawa, summary na magana su akan wanda ake bi bashi shine bashi za a ya kasu gida uku. Akwai bashin da confirm 100% bashi ne wanda zai kana da tabbacin zai dawo. Kun gane ko jama'a ko? Akwai kuma bashin da ya zama 50-50, yana yiwa ya dawo, yana yiwa ba za a biya ka ba. Sai bashi na uku, shi kuma wanda 50-50 babu ma babu ɗan mahar zai dawo, shine akasin, shine opposite ɗin na farko. To bashi na farko, in ana bin ka bashi kuma ga zakka, in a wannan sharaɗin na farko bashin ka da ka tabbatar da confirm zai dawo, to za ka fitar da zakka. Kun gane ko jama'a ko? Kila ma ba bashi ne na irin wannan na wanda kake karɓa, irin basussuka ne na 'yan kasuwa. Mutum zai ba da kaya, kana da kwastoma, za ka ba shi kayan 100,000 ko miliyan 10, in ya saida ya kawo ya koma ɗaukar wasu. Haka ne? To kaga wannan bashin yana tafiya yana dawo, yana tafiya yana dawo. In ka tashi fitar da zakka, ire-iren wannan bashin ba za ka fitar da shi. Amma bashin da 50-50 ne, yana yiwa ya dawo, yana yiwa ba zai dawo ba, to a nan malamai suka ce shi ma al'ahwat ka cire, amma in baka cire ba, mai dacewa ka cire, in baka cire ba kuma bai yi ba, ba laifi. Sai na uku, wanda debt, me ake ce mashi? Eh, bad debt. To shi bai da zakka. In ka tashi zakka baka ma lissafawa da shi, baka lissafawa da shi. Amma idan shi wancan mai bad debt din ya zo baka mamaki, yanzu ya zo ya biya bayan shekara 10, kila ya je ya ji wa'azi na cin bashi da mi da mi, Allah ya ceto maka kuɗinka ya baka, zakkar shekara nawa zaka fitar? Zakkar shekara ɗaya. Mun fahimci wannan? Lokacin da ya dawo, lokacin zaka abin nan. To nan shine yake cewa idan wanda zai aka ce zai ba da ushuri, daula ta kuma ana bin shi bashi, kun gane ko? To a nan idan an ba shi wannan istiglali, an ba shi wannan istiglali, to idan aka samu saɓani da shi da sa'i, kun gane, sa'i al'amilina alaiha, cewa ce shi bai ba da ushuri saboda ana bin shi bashi, to da za a kai kotu, sa'i shi ya fi cincinta da ya an shigo abin nan ya karɓi a bashi ushuri. Kun gane ko jama'a ko? Kada in manta, wannan littafin ɗazu ina binciken sai na gani wani sharhi, ko da ke ba sharhi ba ne, translation ne wanda ya fi translation ɗin da aka yi baya. Kun gane ko? Wani abin nan masu buga littafi ana ce musu Darus Sakafa a Qatar sun fassara wannan littafin fassara mai kyan gaske. Haka duk mai so yana iya duba fassara shi a intanet, amma ina gan kamar saidawa suka yi tukuna. A wannan a shekarar da ta wuce, January last year, aka fassara shi. Don haka fassara ce mai kyau na wannan littafi. Kun san fassarar da aka yi previous fassara, ina ganin tana da nauyi ƙwarin gaske. Ba su yi fassara mai ‘yanci ba, sai suka yi fassara wadda take kukuntatta daidai abin da ya faɗa. In kai baka san Larabci ba, baka gane abin da ya faɗa. Amma wannan fassarar sabuwa da aka yi ta Darus Thaqafa, ko baka karanta nassin shi na Larabci ba, zaka gane abin da yake magana. Zaka duk mai so yana iya duba shi. Kuma ga bayanai Na malamai da yake mahi yawa sharhukan shi a cikin Larabci yake. To wannan kenan game da wannan maqta'i. Ni mun ka fahimta a wannan maqta'i shine cewa hukuma tana iya ba da wurin da yake ushuri, sai a wajen da ake karɓar ushuri, kuma abin da proceed ɗin sai a juyar da shi ga waɗanda suka cincince shi. Amma waɗanda suka cincinci wannan sai lokacin da ya zama due, lokacin da ga lokacin da gwamnati ta ce a ba da, sannan za a yi magana waɗanda za a ba da. Har wa yau bashi, idan mutum ana bin shi bashi, a in ya zama bashi ne wanda zai dawo, to sa'i yana da ikon da zai iya kai shi ƙara, dole ya ba da ushiri. Don haka kada mutum ya yi relying on cewa wai shi bashi ake bin shi. Jama'a, mu kula tsakani da Allah, duk wanda ake bi bashi ya duba wannan basussukan, wani irin bashi ne, bad debt ne ko kuma irin wannan wanda ke zuwa ya dawo, ko kuma wanda kila wa ne, domin ya fitar da abin nan a zakka. So da yawa za ka ji wasu sun yi suna baka fatawa za su fitar da zakka, su ce, "Malam, ai an ce ana bin ka bashi, babu zakka a kanka." To wani irin bashi ne? Ka tsaya ka yi bambanta wani irin bashi ne kafin ka ce babu zakka a kan shi. To wa ammal haraju, shi kuma haraji wanda shi a waɗanda ba musulmi ba ke ba da haraji. To wannan haraji, abin da su wanda ba musulmi suke ba da, wannan kuɗin da yake fitarwa, ya ake istiglalin shi? Malai ce fa yakhtalifu hukmu iqta'ihi bi ikhtilafi hali muqta'ihi. Ya bambanta hukuncin shi dangane da halin wanda aka aji ya yi amfani, ya yi istiglali da wannan kuɗin. Walahu salasatu ahwal, yana da halaye guda uku. Na'am. Ahaduha an yakuna min ahli sadaqati fala yajuzu an yuqti'a mal al-kharaj لأن الخراج فيء لا يستحقه أهل الصدقة كما لا يستحق الصدقة أهل الفيء. وجوز أبو حنيفة ذلك لأنه يجوز صرف الفيء في أهل الصدقة. طب idan mutum wanda ya zama ahalus sadaqat ne, kun gane ko? Su wane ahalus sadaqat, jama'a? Su ne wancan simpi eight categories da Musulunci ya faɗa. Mun gane ko? To idan ya kasance ɗaya daga cikin takwas ɗin nan ne, to yanzu kuma ba a komawa a ce kuɗin haraji a koma basu. Kun gane? Kun gane, jama'a? Su wane ahlul fai'i? Can ne cikin Suratul Anfal, Suratul Hashr, inda Allah ke cewa ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi wal rasuli wal dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Mun gane ko? Kai la yakuna dulatan bainal aghniya. To don haka ba za a ba su cikin kuɗin haraji ba. A'a, su ahlus sadaqat ne, don haka su bai halatta kuma wannan istiglalin wannan ushirin ba, wannan haraji a ce a riƙa ba su, a ce duk abin da ya zo. Kun san jama'a, ban sani ba ko da ke ko yanzu ana iya yi, a ce gwamnati ta ce abin da take samu daga wuri kaza direct tun daga source kawai kaza za su yi amfani da shi. Kila a riƙa ba universities, kila a riƙa ba kaza. Kun gane ko, jama'a, ko? To wala Allah kila lokacin saboda rashin kuɗin ne, ko har yanzu ana yin shi saboda rashin ɗan resources ɗin ne, sai tun daga source a sai a raba, a ce kawai direct a riƙa ba. Idan aka karɓi harajin wuri kaza, kawai aiki kaza za a yi da shi. Yanzu ina ganin duka source of income na gwamnati ana haɗe shi wuri ɗaya ne ko? Sannan a zo a ne, sannan a raba. Amma yanzu ya ana haka, a ce to the source ɗan aka karɓa a yi settling ɗin suwa ne. Sai da ƙila yanzu harkar mai, a ce 10% na mai a ba ne, eh.
A ba su waɗanda ake ɗebe mai ɗin daga su tun daga source, ba wai a cire musu cikin diwani na gwamnati ba. Kun gane? To nan ya ce nan hali na farko, waɗanda suka zama ahalus sadaka su ne eight categories ɗin nan, ba a ba su wannan abin nan iqta'u, abin nan istiglal, ba za a ba su ba. Duk da cewa Abu Hanifa ya tafi akan cewa ana ba su. Kun gane? Wannan ishtihadi ne duka na malamai. Dama ina ake samun saɓani na malamai, jama'a? Lokacin da ake samun saɓani na malamai shine idan ya zama ƙadiyya ba ta da nassi ƙarara, to na sai malamai su yi ijtihadi. Ɗaya daga cikin shurrah na wannan littafi yake cewa a tunanin shi yana ganin Abu Hanifa ya fi gaskiya. Kun gane abin da yasa yake ganin Abu Hanifa ya fi gaskiya? Saboda Abu Hanifa yana ganin duka aje a dawo, tunda dai ba nassi ba ne, ko ahlus sadaqat in ya zama to waɗanda za su ba da zakka ba su ba da zakka ba, don me to gwamnati ba za ta ba su cikin income nata ba? Ai ya halatta gwamnati ta taimaka ma 'yan ƙasa, ba wai sai ta jira. Yanzu misali da ya zama yawan masu fitar da zakka ba su ba da zakka, to sai gwamnati ta ce ai mu Allah bai yanka wani abu da gwamnati za ta ba talakawa ba, a'a, zakka ce, don haka in ba su ba ku zakka ba babu ruwanmu. Ana haka. Idan kuka duba ra'ayin Abu Hanifa yana da ƙarfi. Dan shi ne ɗaya daga cikin malamai na abin nan Jami'a Islamiyya, mai sani ba malam har yanzu malami ne a Jami'a Islamiyya, Sheikh Mukhtar Shinkiti, ko da ke yanzu yana cikin lajina ko take babul ulama, yake cewa idan aka samu saɓani tsakanin waɗannan a'imma guda huɗu, to idan ta matsalar nan ba ta da nassi ƙarara, to za ka samu cewa in dai magana ce ta ijtihadi kuma a yi amfani da hankali, za ka gani da yawa, mafi yawa ra'ayin Abu Hanifa ya fi. To idan kuka kula ne, idan aka ce wai su Ahlus sadaqat ba za a yanke musu wani abu ba a cikin kason da gwamnati ke samu saboda masu kuɗi suna ba su zakka, ba za a ba su kuɗin haraji da gwamnati take samu ba, to kaga ai abu bai yi ba. To in ma babu masu kuɗin fa, kun ga sai gwamnati ta ba su. Haka ne malam? To wal hala thaniya an yakuna min ahli al masalih mimman laysa lahu rizqun mafrudun fala yasihu an yuqtahu ala al itlaqi, wa in jaza an yuqahu min mal al haraji li'annahu min nafl ahli al fai'i la min fardhihi, wa ma yu'ta lahu innama huwa min silati al masalih, fa in ju'ila lahu min mal al haraji shay'un ajra alayhi hukm al hawala والتسبب لا حكم الإقطاع، فيعتبر في جوازه شرطين شرطان. طب na biyu, waɗanda shi yana halatta a ba su haraji, a yi musu su yi amfani da dukiyar haraji su more ta ko ba su morata, ya ce shi ne nau'in mutanen da ahalul masalih ne, suna aiki for public interest, sai dai ba su da wani albashi mafrudun wanda an ka yanka musu. Jama'a, idan muka duba, akwai wasu abubuwa na gwamnati waɗanda suna taimaka ma gwamnati, al'umma, amma ba a yanka musu albashi ba tsayayye. Yanzu kamar 'yan sanda suna da albashi, sojoji suna da albashi, civil defense suna da albashi, amma ina ganin akwai 'yan sa kai misali, ko wani abu na maslaha irin volunteers, irin wasu abubuwa waɗanda dai kai kan ba su cikin waton records na albashi na gwamnati. To su za a iya amfani da wannan kuɗin a ya zama sun mori waɗannan kuɗin? To malam ce su ma ba za a yi musu amfani da wannan ba, duk da cewa babu komi a ba su kyauta an ba abin da ya saura, amma a ce direct to the source a ba su bai halatta ba. Mun gane? In ma an ce haka, a sani ba wai an ba su ne daga source ba, an ba su ne zuwa ga wani ɗan lokaci, shine hawala.
Kun gane ko? Saboda aikin da suke yi. Jama'a, kamar irin waɗanda ayyuka ne. Kawai waɗannan masu kuɗi ne da Allah. Masu kuɗi ne. Haba. Akwai talaka? Ina da na Abuja ne masu kuɗi. Ta dan waɗannan da suke zuwa suna abin na ɗauka duk masu kuɗi ne dai, abin nan suke aiki dai da abin nan. To shikenan, in akwai wani aiki wanda gwamnati bata sa albashi ba kuma an tabbatar da lallai for public interest, yanzu kamar 'yan Hisba. 'Yan Hisba a da volunteers ne, ba su da albashi, iyaka dai za su zo su rubuta, a yi recording ɗin sunansu domin a wa abin tuka hanci, ka kowa ya ce shi ma Hisba yake yi, ya zama akwai record nasu, amma ga haƙiƙani ba su da albashi, ɗan abin da an ka samu shi ake ba su. Kun gane ko? To irin waɗannan ko su ba a yi musu a ce to daga yau tun da ba ku da albashi, tun da ba ku da albashi, yanzu kuɗin haraji na kaza shi kenan naku ne. A kuɗi ne na daula. Kamar yanzu in ban manta ba, kamar akwai abin nan yan force da ake cewa wai ba su da albashi, ko cikin abin da suke samu ake ba su albashi cikin harajin su. Haka ne? NBIO haka ne? Eh, haka ne ko? Sai dai a ba su saboda ba su da albashi, sai a ce to yanzu da harajin kaza hito naku ne. Kun gane? A cikin shuraha na wannan littafi abin da yake cewa matsalar wannan, idan aka bar mutane su yi istiglalin wannan, ɗan adam za su tatsi mutane to the core, duk da cewa yana da amfani. Jama'a, yanzu kamar a can da ɗan Road Safety, ba Road Safety ba, ɗan BIO, ai bai yadda in ya kama ka wala sai ka biya haraji ne, saboda ya san da shi ake biyan su. To amma su kuma ɗan an ka ba su wuƙa da nama za su tatsi mutane, duk da wancan yana da advantage, sai su tatsi mutane, sai ya zama abin ya wuce wuri. Kai kan dai malam abin da yake so na wannan ɓangaren da muke, za mu zo ga maganar tamlik ɗin na wanda cewa ƙwamma gwamnati ta amshi kuɗi, a mai da kuɗi a treasury na gwamnati. Idan an maida su sannan a raba ma kowa, a yi budgeting ɗinsu. Amma to the source a ce haraji na kaza ku ɗoka wannan abin da sai ya zama an zo abin bai tafi, ya tafi bambara kwai. Kun gane? Ta sharuɗa da yana yiwa a ba su shine a haɗuwa an yakuna bi malin muqaddarin wa qad wujida sababu istibahatihi. In ma za a yi haka akwai buƙatar ɗan wannan irin wanda ba su da albashi, sai a ce to abin da za ku karɓa, eh, lokaci, to bari mu gama sharuɗan nan. Abin da za ku karɓa kada ya wuce miliyan 10. Da ya wuce, da ya kai miliyan 10, kuma yadda saura a treasury. Kaga wannan yayi dai. In ba haka ba, in ba a sa musu wannan sharaɗi ba, wala sai sun kai kuɗin nan, sai sun tatsi mutane sai ya kai miliyan 100, tunda sun san da sun zo nasu ne. Kun gane? Na biyu, wasani an yakuna malul haraji qad halla, ya zama harajin nan da ake karɓa lokaci yayi, kada su ta yi su kama matsa ma waɗanda za su ba da harajin. Sannan wa wajaba li yasihha tasabbubu alayhi, kuma ya wajaba a ba da, lokaci yayi da lokacin badawa. Wal hawalatu bihi fa kharaja bi hadaini shartain an hukm al iqta. Sai muka fahimci ga wannan sharuɗan guda biyu jama'a, kamar ba iqta'i ba ne, dan ɗiga musu kuɗin ne kawai aka yi, amma ba a sake musu mi ba, ba a saka musu mara ba. Da sunan an ce su mori kuɗin ne, amma an samu su sharuɗa. Haka ne malam? An samu su sharuɗa. To wannan dai ɓangaren kafin ya zo muna da irin wannan PPP ɗin da ake yi. Kun gane? To jama'a, a wannan karatun na yau muna iya fahimtar abin da gwamnati za ta iya baka kamora yadda ya kamata a yi sharaɗin shi. Ya ce abubuwa biyu ne wanda suke under gwamnati. Kun gane? Shi ne ushuri, wanda musulmi ke ba da ushuri, da kuma haraji wanda musulmi ne ke ba da haraji a ƙasarsu ko a ƙasar musulmi na su ba su musulunta ba.
To ga yadda za a yi ga wannan haraji. Za mu zo a na uku, za mu ga su waɗannan sojoji da ya halatta a basu. Mun gane ko? Duka dai matsala ce ta ijtihadi. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladar shi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Da yake lokaci yayi, ina son minti 2, minti 3 zuwa 5 mu yi magana akan satin da ya gabata mun yi magana akan halin da ake ciki. To kuma kiraye-kiraye da malamai suka yi da kuma masu ruwa da tsaki da dattijai da shugabanni, mun ga wasu muta an yi hubbasa. Yanzu kamar nan Lafiya, na ji labarin sarkin Lafiya ya kira 'yan kasuwa na wanda suke ƙarƙashin masarautar shi, ya ja kunnen su, sun tattauna kuma yadda za a yi a taimaka ma al'umma halin da suke ciki. Su ma 'yan kasuwa kada su ba da gudunmuwa wajen musguna ma talaka. Haka a Katsina, a shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Yakubu Musa Katsina shi ma ya kira 'yan kasuwa, sun tattauna, an yi musu wa'azi, an jawo hankalinsu, wanda wannan abin yana da kyau. Haka a Sokoto, ƙarƙashin hukumar abin nan al'amarin addini, su ma sun yi wannan ƙoƙarin. Don haka duk wata hanya da mutum yake da ita, jama'a, muna kira ya kamata a yi su gwamnati su san abubuwan da suke ciki. Mun ga dai yanzu unfortunately abin da ke faruwa kwanan nan, shekaran jiya ne ko me muka ji aka ce 'yan Najeriya sun fara hijira. Yanzu jama'a, da 'yan Nijar da 'yan Ghana da duk waɗannan dai neighboring countries ɗin suke hijira suna zuwa Najeriya domin samun abin da aka samu bakin salati. A can dama ana cewa "Ghana must go, Ghana must go." To yanzu kan "Nigeria must go" kenan za su yi mana. Abin haushi, wani ɗan Nijar ke gaya mu da ana magana ce ai su Najeriya ita ce Makka ɗinsu, ita ce Turai ɗinsu. To yanzu ka duba wajen mutum 10,000 lokaci guda suka shiga Nijar saboda tsananin hali na ƙaƙani yi da ake ciki. Don haka dai har wa yau muna ƙara jan hankalin gwamnati su ji tsoron Allah. Shin wannan policies ɗin da suke ɗauka, is it enough? In ma suna ɗauka ɗin, ya isa abin da ake yi? Waɗannan abubuwan policies ɗin da ake kawowa, shin ya cancanci a kawo su? Mun ji kwanan da an ce za a cire subsidy na wuta. Wai ma akwai shi? Ni ina ganin baya cikin hikima, ko da cewa wai wasu abin da mutum ke son shi kawo, babu hikima ya zama lokaci guda a zo da abu lokaci guda. Akwai hatsari. Ya kamata masu ba wannan gwamnati shawara su bata, idan zafi ya yi zafi, abin ba kyau. Mun ga sarakuna ƙarƙashin abin nan sarkin musulmi su ma sun yi taro a Kaduna, sun yi kira ga hukuma cewa gwamnati ta san abin da take ciki, ta yi abin da ya kamata. Ana jin tsoron revolting na talaka. Wannan abin ba wani abin ɓoyewa ne ko magana security, magana ce ta gaskiya. Duk wanda ke kusa da talakawa ya sani, tun daga safe har zuwa rana ta faɗi baka san iyakan mutane ba, tsakanin mai aiko text da wanda zai tare ka a hanya da wanda zai mai, kuma ba wai mutane ordinary mutane ba, average mutane wanda suke cikin wahala. Da haka muna kira ga gwamnati su duba abin da ya kamata, ba wai a ƙara kawo wasu policies wanda za su musguna ma talaka ba. In ana cikin wannan hali, wasu abubuwa ma ɗauke su ake ga da ƙasashe suke yi domin kawo sauƙi ga al'ummarsu. Magana na wayanda suke hoarding ɗin abinci, lallai hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa babu wanda yake ɓoye abinci illa khati.
Babu wanda ke ɓoye abinci sai mutum wanda ya zama ɗan ta'adda mai kuskure. Wannan kuskure ba wai kuskure na jahilci ba, ta'addanci da muganci. Amma shi wannan hoarding, malamai sun yi magana, me ake ce mashi ga Hausa? Ɗazu ma na abin nan so in fassara shi da Hausa. Me ake ce ma hoarding da Allah? Ina manoma? Me ake ce ma hoarding? Ba shi da wani suna. Eh? Masu tsimin abinci. To tsimin abinci, yes, tsimi da tanadi ko? To tsimin abinci akwai lokacin da ya halatta, kamar abin da ya faru a lokacin Sayyidina Yusuf alaihi salam. Yabba wannan shugaba shawara cewa lalle wannan mafarkin yana nuna cewa za a yi wata mummunar yunwa, don haka a yi ƙoƙari a ɓoye abinci, a ɓoye a yi saboda idan wannan wahala ta zo aƙalla mutane za su samu abin nan ɗan walwala. Irin abin da gwamnati ke yi yanzu a can da ba suna da silos ɗinan ba, ana aje abinci domin ko da an samu matsalar yunwa, to ya halatta. Amma inda bai halatta ba yanzu ka ɓoye abinci irin wannan lokaci bai halatta ba, saboda yanzu ba lokacin ɓoye, lokacin da ake buƙata ya zama ya yawaita. Kun gane ko jama'a ko? Amma duk lokacin da ya zama abinci ko da ka ɓoye shi babu wani abin nan da za a gani a cikin jama'a, to wannan babu komi, wannan ma ka taimaka wa al'umma. Yanzu irin tumatir da ya zama ba mu sarrafa shi, ba a sarrafa shi yadda ya kamata, irin kayan masarufi ne sai mangwaro da mi suna ta lalacewa. Kaga wanda ya iya storing ɗinsu ya aje domin lokaci, su ma masu noma a taimaka musu, kaga wannan hoarding ai taimako ne ko? To don shi ne bambancin da wai kai tsaye ba a hoarding da kuma waɗanda suke ɓoye abu gashi nan. To don haka ni a tunani na ma da yake na ji an ce gwamnati tana bin waɗanda suke hoarding abinci yanzu ana bubbuge store ɗinsu. Ni a tunani na a Najeriya, Allah alamu, kuna iya saba min, ba yunwa ce muke da ita ba. Abin da muke ciki hali ne na matsatsi da tsanani muke ciki. Kasuwan babu abinci? Akwai abinci, kuɗin sayan ne ya yi wahala. Don haka inda ake cewa akwai yunwa shine ga kuɗi da yawa amma ba ka iya sayan abincin. Yanzu ba yunwa ba ce ake ciki, tsanani ne ake ciki da talauci. Saboda kamar da ka san yanzu in ka ce yunwa to kenan ko magani, don yanzu maganin da kake iya siye satuttukan da suka gabata 3,000, yanzu ya kai 10,000. Kayan mota wasu spare part da za ka sai kila 9,000, yanzu ya kai 20,000 da ko 30. Don haka matsalar ba ga abinci kawai take ba, gaba ɗaya economy ɗin ne ya down. Kun gane jama'a? Abin da yasa aka kula da abinci saboda shi abinci shi baka da alternative. Sauran kayan masarufi in baka da kuɗi sai ka haƙura, amma abinci dole sai an ci. Yes, akwai ƙarancin abinci, mutane ba a yi noma ba, ba a yi me ba, ba a yi me ba, saboda abin. Amma dai har yanzu kasuwannin mu idan ka zo akwai abincin nan, amma meye yayi ƙaranci shine kuɗin saya, wahalar da ake ciki. Kuma ba abincin ne kawai yayi tsada ba, komai da ka sani, komai da ka sani ya ninka so 10 wani. Wallahi akwai abin da ninka so 10. To don haka, shi ne muka ce na abincin ya fi, saboda shi abinci baka da zaɓi. Yanzu hula, kana iya hula ta shekara 2 baka canza wata ba, sai me? Amma abinci ba, dole ka saya. Kun gane? Kana shiga mota, kana da mota biyu, wanda ta lalace sai ka yi parking ɗinta, sai ka sayi spare part ɗin baka isa. Ko ba haka ba? Kana da mota, in baka isa yamma sai ka aje ta, ka kama hawan motar kasuwa. To don haka jama'a, muna kira zuwa ga gwamnati su duba abin da ya kamata. Kuma waɗannan 'yan kasuwar ƙanani, duk da cewa an yi kiraye-kiraye gare su ma suna da laifi, amma manya-manyan 'yan kasuwa su ne suka fi kowa. 'Yan manya-manyan 'yan kasuwa ɗin nan da kake gani, mahiyansu su ne ba su da imani.
Ban cewa, I'm sorry to use this one, this word, zan sake maimaitawa. Manyan 'yan kasuwa masu kamfuna maiya su ne ba su da imani. Now. Wani abu? Yes.
Kayan da sun sayar tara suna ci suna ba ta ba sa suna kona ne. Ba mai kuɗin da zai saya kayan biliyan 2 ba ya wannan jari, amma wani sun fi jari. Wayannan mutane kayan da suna koya ba kare.
Suka kona?
Suna kona.
Suwa?
ICD akwai da ce musu International Working Product. Wayannan mutane tun da suka zo.
Wai saboda me suke kona?
Suna ci suna ba talakawa, suna ci suna ba ɗan IDPs ba sa bayarwa. Abinci wannan abu. Wayannan mutane kayan da suna saya Najeriya ba wani. Kuma an san da su. Wannan kasuwar ne siya kayan biliyan 2 babu shi. A ce an binciki wannan abu. Mutane da kayan da suna siya, in ka je Kano waya za su nasu, in ka je Maiduguri su ne.
To.
In ka je da watan su ne.
Allah sauka. Yanzu dai abin da muke kira ga gwamnati su duba abin da ya kamata, kada a samu barkewa da samun anaki, shi muka jin tsoro. Wannan abubuwan da suke faruwa, gwamnati ya kamata ta shigo, kada a buɗe wannan ƙofa ta waɗannan abubuwan. Masu kuɗi kamar yanzu da ake cewa kayan masarufi irin siminti ɗin nan, irin mai, waɗannan neighboring countries ɗin da wasu ma product ɗin babu su a can, daga nan ake ɗauka su, sun fi arha. Su ya kamata a duba, ba ƙananan 'yan kasuwa ba. Don haka wannan magana, irin wannan magana dole mu faɗe ta. Waza wani na son ta ko bai son ta, mu dai alal aƙalla mun ɗauki hakkinmu, amma dai kai dai ma kai da kanka ka san wallahi akwai matsala. Wallahi halin da ake ciki idan aka tafi haka, wallahi akwai matsala. Akwai matsala ba ƙarama ba. Wannan ana magana average abin nan rayuwa ta ƙiya mutum. Jiya jiya wani babban malami ya fi shekara 25 a nan Abuja ce min, "Malam, ni gaskiya wannan rayuwar ta Abuja zan yi abin nan hijira, zan koma a ƙauyen." Ya ce a'a, kaji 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 kaji. Malami fa. To Allah ɗaya san wanda kuma ko ka kuma duk inda koma bala'i ne, wuta ne. Haka Allah ya samu dace. Lokaci yayi, babu mu, ina ganin minti 1 za mu baka saboda ana ta nuna ni lokaci yayi. Bismillah. Wa alaikum salam. Eh. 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 Za mu dace. Wannan maganganun da malamai, maganar da kake ta abubuwan da ke damun mu na rashin lafiya, har malamai, ba magana ce ta in muka shiga masallaci muna magana falalawai la haula wala quwwata illa billah fa. Kun gane ko? Mu cire munafunci, mu yi magana a mimbari matsalar da ake ciki. Ba magana ce ta ka shiga masallaci kana magana wai a huɗu ba, kana magana wai in ka je ga ruku'i, wai in ka tafi sujada, abin nan ba ita bace ba. Ina nufin wasu abubuwa mun shekara 30 ana maganar su. Maganar gaskiya, mu tsaya mu gaya maka mu gaskiya, billahi da zai akwai matsala. Duk malamin da ya zo wai shi zo shi karatu bai tattauna wannan matsalar bai da za mu hita, wallahi ya cuci kanshi, ya cuci al'umma. Mun gane? Don haka dole malamai su yi magana akan waɗannan matsalolin da ake ciki. To me ya amfanin malami ba dan shi tattauna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana tattauna matsalolin da ake ciki ba? Eh, don haka ina kira ga ƴan uwana ɗaliban ilimi da malamai, kwazo a mimbari na huɗu ba ko na irin wannan karatu, ko waɗanda suke zaune suna so ko ba su so, ku tattauna matsala. In sun ga dama su ce kaka sake karatu masallacinsu. Arziki na Allah ne, girma na Allah ne.
Wallahi ba mutum ba. Don haka dole wannan magana da ke ta munafuci da muke take cikin mu, mun ga dai halin da muke ciki, mun ga halin miɗasi. Yanzu wanda ke magana wajen shekara 70 yake magana, shi bai taɓa ganin wannan rayuwar da aka shiga ba, wannan rayuwar da muke ciki da ƙasƙanci da ni. To su yanzu mun ga abin da sarakunanmu suka yi, sun fito sun nuna matsayarsu. Gwamnoninmu muna jiran ku, 'yan siyasanmu da abin nan tun daga sanatoci da ni, mu ma muna jiran ku, mu ji bakin ku akan wannan matsalar, wannan cin kashin da aka yi mana, muna jiran ku. Kuma malamai mun sha faɗa, ku ji tsoron Allah. Wannan lokaci ba lokaci ne na faɗa da juna ba a social media, matsala ce ta fuskantar gwamnati. Wasu abin wai sai kaga wai wani wai ya tsaya yana sauraron wai wani dan uwan shi ya magana wai ya yi mashi raddi. Talauci na guga duwawanka, sannan kana magana abin ana cin mutum, kana magana wai wa dan uwanka raddi. Allah ya sauka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.